يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك فيما لا نعلم. Wa musulmi na gode ma Allah ya dawo da mu majalisi albarka tafsirin girma, Qur'ani girma, watan da aka sauka shi na Alqur'ani, mu kuma wannan mu ci gaba da karatun shi da bibiya da tadabburi domin mu fahimta, domin mu aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da jin daidai, aiki da daidai. Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu kuskure, ya kame, ya ba mu ikon kamewa daga barin kuskure din. Ta yi abin da muka zance san ba mu fara karatu ba, sakamakon da aka yi da abin da muka kamar nasiha ce kawai. Ina ga yau ya kamata mu dan fara taɓa tafsiri din. To kafin mu je, ya kamata mu dan san a gurguje menene me ake nufi da tafsiri. Idan aka ce me ake nufi da tafsiri a larabci, me ake nufi? Idan ce kuma tafsiri, me ake nufi a istilahi na malamai? Ai malaman tafsiri in suka ce tafsiri, me suke nufi? Haka nan kuma malaman me suke nufi da sai ke cewa at-tafsiri lughatan shine al-kashfu wal bayani wal izhari. Abinda ake nufi da tafsir lughatan a matsayin yare kawai shine al-kashfu, ai ya shi zaman ya fito fili, wal bayan, da kuma bayyana abu ya zama filla filla an san shi, wa izharuhu, da bayyana shi a gaban mutane da kowa da kowa ya gane shi. A wata aya ke cewa ahsana tafsira wa ahsana Tafsira, ai Allah subhanahu wataala sai ya kyautata bayyana abin da yake nufi, ya kyautata bayani. Kaga wannan min haisul lugha a taƙaice kenan. Sannan kuma min haisul istilah, abin da ya shafi istilahi na mai ma'anar tafsiri, sai suka ce huwa ilmun yubhathu fihi an alquran alkarim min haythu dalalatihi ala muradillahi ta'ala biqadri taqati albashariyya بهدف فهم معانيه واستخراج أحكامه وحكمه بناء على قواعد اللغة من النحو والبلاغة والصرف وأصول الفقه. Wannan shine abin da ake nufi da tafsiri a istilahi na malamai. Abin da ya faɗa shine yake cewa ilmun yubhathu fihi, shine ilimi wanda ake bincike a cikin shi. Ai hadafi da ake nema a cikin karanta wannan ilimi din, bincike da zaka iya samu shine mai yubhathu anil qur'anil karim. Kenan mawdu'i na ilmu tafsir shine alqur'anil karim. Wannan shine mawdu'i din. Kenan ilmun yubhath an ma'ani al-qur'anil karim min haythu dalalatihi, ai abin da yake nufi ta fiskan dalilai mai qur'ani su yake nufi, mai ayoyin shi suke nufi, an muradillahi ta'ala, kuma domin bayyana mai au ala muradillahi ta'ala, akan bayyana ma'anoni da Allah yake nufi da aya din. Idan aka karanta aya kaza, to sai a ce bayan an karanta aya din kuma, to sai a bayani mai Allah yake nufi da wannan. To wannan bayani din shi ake nufi da mai tafsiri. Bi qadri taqatil bashariyya, gwargwadon iko da dan adam yake iya kaiwa gare shi, domin Allah subhanahu wataala shine masani na gaskiya ko kisa yake cewa a wasu ayoyi yake cewa fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, sai ce wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili, sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Idan ka tsaya akan illa Allah, wasu na sai ce warasikhun. Idan ka tsaya akan arrasikhun, to bi ma'ana arrasikhuna fi ilmi, su ma sun san wani abu daga ciki. Idan kuma ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, to kana nufin mutashabihat din kenan kawai. Sai arrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi. Su kuma mutanen da suke da tabbata a cikin ilimi, to su abin da suke faɗa shine sai su ce mun yi imani da waɗannan muhkamat din da mutashabihat din kenan. Mun gane bambancin tsayuwa akan wannan farko. In kuma ka hada shi, ka hada kai atafin sa akan wannan, sai ba da waccan ma'ana din. To amma mafi ma'anar da tafi zama afsah shine ar-rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Domin wannan littafin, duk yanda kake sanin ka, duk sanin ka da shi, akwai abubuwa da ba za ka iya taba fahimtar ya suke ba. Sai dai abubuwa da wanda suke Allah ya dora su a matsayin shari'a wanda za a yi aiki da su, wannan su ne ayatun muhkamatun. Ai ayoyi ne wanda ake kira annusus. Mun sani akwai bambanci tsakanin annas wa zahir sa a wurin malaman usul. In suka ce hadha nas wa hadha az-zahir, me bambancin su? Sai a ce maka annas shine abun da yake ɗaukan ma'ana ƙwaya ɗaya, babu wani abu da zai shiga. Daga an ambace shi kawai an san me ake nufi a ciki. As-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma. Daga an ce yadda, kowa ya san me ake nufi, hannu wannan, hannu wannan ake nufi ko? Amma da aka zo aka yi magana akan masu idda, sai aka ce me? Salasatu quru. Kalmar alqur'u tana ɗaukan ma'ani, tana nufin ma'anan shi jini din, kuma tana ɗaukan ma'anan tsarki. Kaga wannan sai a kira shi, wannan shine az-zahir kenan, saboda az-zahir sai a ce zahirin ayan tana ɗaukan kaza kuma tana ɗaukan kaza, amma shi nassi baya ɗauka sai ma'ana ƙwaya ɗaya. To zaka samu duk abin da ya shafi hukunce hukunce wanda Allah subhanahu wataala ya dora ma bayi don abauta mishi, zaka same su suna ɗauke da nassi ne galiban. Da haka zaka samu babu saɓani sosai a cikin abubuwan da suke su ne jigo asali na shari'a, waɗanda suke ɗauke da wanda zaka samu malamai sun yi ta kai komo domin yin bincike domin gano me Allah yake nufi. Galiban zaka samu ba abu ne waɗanda suke suna nan ta'allake da wani hukunci wanda lalle za a samu matsala in ba a fahimce shi ba. Yasa sai ce maka fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, ai su ne akthar, su suka fi yawa, shine hunna ummul kitab. A ƙa'idar larabci aka ce hadha huwa al-umm, me ake nufi? Uwar abu kenan. Shi sai aka kira maka da me? Ummul qura. Yani Makka ita ce uwan alkaryu, bi ma'ana khususan ka kalli a wancan zamani, bi ma'ana duk wani birni da za a samu a baya, Makka ita ce uwar shi idan aka fara yin birni.
To in aka ce ummu na abu, ana nufin zuciyan abu ko kuma tushen shi ko kuma abu mafi rinjaye a cikin shi. Da haka kenan abu mafi rinjaye na ayoyin Alqur'ani suna nan muhkamat ne, wadihin ne, suna nan a fili, ba su da matsala. Sauran su kuma suna nan wa ukharu mutashabihat. Akwai waɗanda su kuma suna da, akwai waɗanda suke da wahalan fahimta. Wannan shi kuma yana buƙatar malamai ne wanda suke ƙwararru, wanda su kuma za su yi istinbadi su ƙarshe. Sai ya ce maka bi qadri taqatil bashariyya, yani akwai mustawan da ɗan adam in ya kai na wannan mataki na ilimi din zai istinbati ya fahimci cewa eh, kaza ake nufi, kaza ake nufi. Sannan in ya gama magana sai ya ce muku Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. To zaka samu kenan ba akan su ba ne asali ake magana, amma abin da yake zahiri zaka samu duka an fitar da su a fili suke. Akwai buƙatar mu fahimto, idan ka ga mutum yana bibiyan ayoyi da suke ɗauke da shubuhat, to sai Allah subhanahu wataala ya sifanta maka shi wane ne wanda suke bin ayoyin da suke ɗauke da shubuhat, sai ya ce musu me?
قلوبهم
Fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra fa amma alladhina fi qulubihim zaygun me fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna Wa ibtigha'a ta'wil.
ابتغاء تأويل.
Ta'wil a nan ta'wili fasid ake magana ba. Akwai ta'wili wanda yake sahihi, domin malamai suna bambanta tsakanin tafsir da kuma at-ta'wil. At-ta'wil galiban yana zuwa akwai wanda yake al-manutun bi diraya, akwai kuma abin da yake al-manut bi riwaya. Suna zuwa ne abubuwa da suke kamar yadda suke faɗa a wuce shi, domin galiban ne manufan shine a hadafin ba. Ko da aka zo ake maganan tawili na mafarki akan kisan Annabi Yusuf, mai wannan yaron ya ce fa arsilun, ku aika ni wurin mai wurin Yusuf. Da ya je tambayi Annabi Yusuf, sai ke tambaye shi mai akan ta'wilin wa ta'wilin ru'yaya min qabl. Kaga da a nan ana maganan ta'wili saboda fassarar mafarki abin da yake da gumudi, yana da wahalan fahimta. Saboda akwai wasu mutane masu karambani, zaka ji ya ce maka yana fassarar mafarki. To galiban mafarki idan ba na annabawa ba ne, domin su annabawa mafarkin su yana nan ta'allake da wahayi ne aslan. Amma galiban yan bundun bundun, saboda mafarki ne zaka same shi iri ɗaya ne, wannan yayi nashi kaza, wannan yayi nashi kaza, mafarkin iri ɗaya ne dukan shi. Amma fassarar su kuma zai sha bamban. Yana kiran sallah, ya shi kalle shi zaka je haji. Na biyu ya sake zuwa ya gan shi, ce mishi ya gan shi yana kiran sallah, ya ce to kai za ka yi sata a yanke maka hannu. Abin mamaki, duk mafarki ne suka gani, amma kuma wannan an ce mishi zai ji haji, wannan shi kuma an ce mishi zai sata. Kuma dukansu da ya tashi istidlali akan maganar da ya ba su wannan ta'awili, wannan ta'awilin da ya musu, sai yake ce mishi kai da kai wannan da ya ce mishi zai je haji, mai dalilin da ya sa masa wannan tafsiri, wannan fassara din? Yace ya gan shi mutumin kirki ne, shakalin shi, yani yanayin mutumin shi mutumin kirki ne, dan haka mafarkinsa abu kaza yake nufi. Mai dalilin ka? Ibn Abbas ya ce Allah subhanahu wataala yana cewa wa adhdhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Wa adhdhin, kai kira. Bi ma'ana yanzu shi mafarki ne, shi wannan mafarkin da ake kira na kiran sallah, to shi yanzu haji zai je. To shi kuma wancan fa da zai sata a yanke hannunsa. A cikin Yusuf Allah yake cewa ai fa'adhana mu'adhdhinun bainahum fa'adhana mu'ayyatuha al'ir innakum lasadiqun.
قالوا
Mai kira sai kira cikin su yake cewa ya ku waɗannan baƙin ƴan uwan Yusuf kenan, innakum lasariqun, a cikin ku akwai barayi, kun yi sata. Ka gani ko?
Allah.
Duka azan ne wannan, an yi ilani kiran aje aikin haji, wannan an yi ilani an yi sata. To na biyun sai masa ce, amma kaga wannan na biyun nan ya fahimci kalansa, wannan zai iya zuwa ya miƙa hannu ya ɗauki kayan mutane, da haka fassara mafarkin shi shine kaza. Wannan shi kuma mutumin kirki ne, ba dai sata zai yi ba, to wannan aikin haji zai je. Kuma duka haka suka faru. To da haka shi at-ta'wil yana buƙatar mutanen da suke da yani zurfi wurin fahimtar abubuwa. Sannan kuma uwa uba ma Annabi alaihi salam, wannan min babin nasiha yake ce mana kar ku damu da neman fassarar mafarki, don mafarki yana da wata matsala. Idan ka ga abu mara kyau ka je ka nemi tafsiri, to in aka yi rashin sa'a wanda ya maka tafsirin shi kawai ya fassara shi da shiriritan shi, to abin haka zai faru. Shi ne matsalar shi mafarki. To haka idan ka ga abu a mafarki, idan ya faranta ma da kai ta addu'a ka ce Allah tabbatar da shi.
Idan ya baka tsoro, to kai a'udhu billahi sau uku, ka tofa a hannunka na hagu, sai ka karanta qul huwallahu kafa uku, ka tofa a hannunka na hagu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kar ka gaya ma kowa, ka dinke bakinka. To idan kai haka, ba abin da zai same ka. Sai ke kwatanta mana, ke cewa mafarki kamar tsuntsu ne. Tsuntsu ne zai zo sauka akan bishiya. Idan kai shiru, zai gama zama, zai gama tsayuwarsa, sai ya mai, sai ya tashi ya tafi, shikenan an wuce ka. Amma idan ka je ka kai mishi hari, zaka kama kai, me zai yi? Fa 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 zai motsa ko? To shikenan, ka da gwalgwala labarin, shikenan. To haka abubuwa suke tafiya. Wani abubuwan baka buƙatar bincike akan su saboda bashi da wani amfani. Da haka mafi abu mafi alkhairi, sai ga Annabi duk wata matsala da taso zai baka mafita mafi alkhairi. Kar ka ga wani, kai addu'a. Idan alkhairi ne, Allah ta tabbatar maka. In sharri ne, ya wuce, magana ta wuce. Amma daga ka ringa bibiyar mutane, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ka shiga damuwa kenan. Allah ya kare mu. Dan haka wannan shine ma'anan ta'wil au ma'anan fassara ta mafarki. Shine suke cewa bi taqatil bashari ala taqatil bashariya bi hadafi fahmi ma'anihi, saboda buri na fahimtar ma'anan Qur'ani, wastikhraji ahkamihi, da kuma fitar da hukunce hukunce da suke cikin shi, wa hikamihi, da kuma hikima da Allah subhanahu wataala ya dora, bina'an ala qawa'idil lugha. Wannan kuma ana yin shi ne bin gini akan qawa'id na lugha. Ya zamanto tafsirin da zaka yi, ko kuma ya zamanto abin da zaka gano na tafsiri din, ya zamanto yana tafiya a ƙarƙashin ka'ida ta lugha Arabiya, tunda dai mun san wannan littafin wani irin littafi ne mai arabiyyin mubin, littafi ne wanda yake an saukar shi da Larabci. Wannan kenan a gurguje, da ke maganganu suna da yawa. Sai shi kuma tafsiri da kansa, shi kuma akwai malamai da ake kira malamai na manahijin tafsir, wanda sun yi bayani akan me ake nufi da menene manhaji na tafsiri da suke tafiya. Wannan zan faɗa mana shine domin idan muka shiga tafsiri, kowa daga cikin mu ya fahimci me manhajin da muke tafiya akai. Wannan zai sahale maka ka fahimci ina muka sa gaba. Na farko, malamai da ake kira malamai da suke bayani akan manahijul mufassirin, farko sun fassara, ko in ce sun yi bayani akan cewa manahijin na tafsiri manhaji guda biyu. Shi na ɗayan da na biyu, to na biyun ya kasu kashi biyu. Shi kuma akwai abin da ake kira at-tafsir bil ma'thur. At-tafsir bil ma'thur, in an ce at-tafsir bil ma'thur, ana nufin tafsiri wanda ake yin shi Qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan, shi Qur'ani ya fassara sashinsa da sashinsa. To wannan shine tafsiri mafi daraja. To tafsiri da yake bi mishi kai tsaye shine at-tafsiri bis sunnati sahiha, ya zamanto ayan sunna ce ta fassara ta. Misali, idan mun ɗauki, idan nace at-tafsirul Qur'ani bil Qur'an, suna nan da yawa ayoyi da suke bayyana, suke fassara junansu. Idan Allah subhanahu wataala ya faɗi magana a can mujmala, a wani wurin sai ya kawo ta mufassala, a wani wurin ya kawo ta mutlaqa, a wani wurin sai ya kawo ta muqayyada. Haka Allah yake yi. To abin da yake faruwa shine, kaga misali da Allah subhanahu wataala yake cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kamar mai tambaya ya tambaya, su wane ne auliya din? Sai ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kamar Allah ya fassara maka ayan da abin da yake nufi a baya, da ya ce waliyansu su ne kaza, sai ce maka su ne alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan irin wannan shi ake nufi tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Shi Qur'ani ya bayyana sashin sa kenan. Abu na gaba kuma shine, sannan haka nan Annabi alaihi wasallam ya bayyana wani abu lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗin shi alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin faddal ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sabon Annabi alaihi salatu wasalam hankalinsu ya tashi da suka ji wannan aya din. Suka ce ayyuna man yadhlim nafsahu? Suka ce wai a cikin mu bai taɓa zaluntar kanshi ba? Domin sun fahimci zalunci a matsayin zalunci da ka sani, ƙaramin zalunci. Duk da kafin da kai wannan, me ake nufi da zalunci tukunna lughatan? Idan muka fahimci wannan, za mu ce me yasa suka damu? Zalunci a Arabiyya nufi shi shi ma'ana a sa abu wanda ba wurin shi ba. Shi sa idan muka tuno Annabi alaihi salatu wasalam, hadisi yake ce mana iza buyyat al-abd amana fa ce mishi ma ne wulaƙanta sai aka ba da ba zalunci guda masu idan aka ba amana yin wannan, to ba yi wannan kasa ya mata. To shi sa dole shi da kai abu Dukan mu muna cikin irin wannan abubuwan. Za ka iya zagin wani, na ga a adalci, za ka iya kama wani adalci ba ba. Abubuwa daban da kana kana har zuwa manyan su. Abin da ka sashi, abin da ba mahallin ya kira zalunci. Ya ka sa abin da aka ce su da aka ce ulaika lahumul amn, Allah ya ce wanda suka yi imani imanin su na zalunci ba, wanda su suke da aminci. To sai suka fahimci wai shi bai taɓa yin zalunci ba, wai bai taɓa yin gulman shi ba, wai kila bai ci shi ba, kuma ya ba suka yi wannan, sai suka fassa abun aka suka fahimta shi. Subhanallah, wannan sahabbai ne da suke da fasaha suka fahimci larabci ba fahimta, amma haka samu iskaliya din. Suka yi sai suka buga wani da suka nuna damuwa. Ai annabi sallallahu suka ga masa, wai to zai tsira cikin mu? Sai ce musu a'a, ba haka ake nufi ba. Ai yanzu zai kawo mana tafsirin shi, amma zai fassara Qur'anin da Qur'ani. Sai ce musu alam tasma'i aw alam tasma'u qawla 'abdan salih Luqman al-Hakim wa iz qala Luqman li ibnihi eh
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya baraka ku. Kun ji abin da fassara masa? Ci ba ku ji abin da Luqman ya gaya ma ɗansa ba? Ya bunayya la tushrik billah, sai ce inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma. Bi ma'ana wancan zaluncin da Allah yake magana a can, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, to shine wannan zaluncin da yake magana na shirka. To sahabbai sai suka samu natsuwa. Sai a wannan gaban zan faɗi wata magana. Mutanen da suke kiran kansu ƴan ƙur'aniyun ko suke kiran kansu ƴan tatsiniyun ne ko me ake kiransu, irin wannan iskaliyan da ya za su warware ma mutane su? Duk da ni kafin na je wannan tafsili din, aslan ina fahimtar cewa waɗanda suke da'awan cewa su Ƙur'ani zalla za su riƙe, tambaya mai ɗan sauƙi ne nake fahimta, in dai suka ba samu amsanta to ina ganin za su iya tafiya al'amarin su lafiya lau. Wannan Ƙur'ani da yake gaban mu muke karanta shi, gashi nan wannan. A cikin mu ni da kunnan da wanda suka gabace mu, akwai wanda aka saukar da wannan abin a hannun shi? Akwai wanda aka saukar da Ƙur'ani a hannun shi? Kenan wani aka saukar ma Ƙur'ani. To waye ne aka saukar ma shi? To tambaya ga shi wanda yake ganin cewa Ƙur'ani kawai zai amfani da shi, waye sanar da shi cewa wannan Ƙur'ani shi aka ya saukar ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yani Allah ne saukar ma Muhammad, amma a masu imani kenan Jibril ya kawo ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Tayyib. Kaga yanzu Jibrilu, Annabi alaihi ya karɓi abin da wasita ne a hannun wani, shine Jibrilu. Sahabbai sai karɓa a hannun wa Annabi alaihi salatu wassalam. Tayyib. Duk wanda zai ce mana ya yarda wannan Qur'anin shi aka saukar ma Annabi, tambayan da za a masa shine a gaban ka aka saukar, kuma bai kamata ka yadda da cewa Jibrilu ne sauko da shi ba, bai kamata kuma ka yadda da cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi aka saukar ba. Ya kamata ka ce mana Allah ne ya gaya maka shi ya saukar da wannan Qur'ani, sai zama babu ƙato tsakanin ƙarshe. Kun fahimci maganar nan? Wannan ita ce hanya kawai. In dai ba Allah kai da shi kuka yi magana ba, to duk abin da zaka faɗa kana ɓata ma kanka lokaci ne. Na farko, in dai domin zai iya wa ai Jibrilu ma da ya taho a hanya ya canza shi kenan, ba Qur'ani ya kawo ba. Kuma kai tunda ba da kai Allah ya yi magana ba, ya ce maka eh wannan magana ta ce gata gata, to kaga zaka ce mana kenan kai ma gaya maka ake. Matukar ba Allah ne gaya ma kai da shi ba, to duk abin da zaka faɗa aslan bai da mahalli, bai da matsuguni aslan. Shi yasa ina ganin kamar a ɗauki nusus ma galiban ɗauko ayoyi ana ce musu me za ku fasar kaza, me za ku ci kaza, kamar ɓata lokaci ne, domin su aslan akwai buƙatar su tabbatar da Ƙur'anin daga ina suka same shi tukunna. Sai Ƙur'ani, wai Laraba suna cewa thabbit arshaka thumma mahkum. Yani ka tabbatar mana da cewa Ƙur'anin eh Allah ne ya gaya ma kai da shi. Kaga muna neman shaidu da za ka kawo mana kuma ya aka yi Allah ya gaya ma kai da shi. Idan ko har ba Allah ne ya gaya ma kai da shi ba, to tabbas mutum zai zama to babban makaryaci in ci ya da wannan Qur'ani.
Tunda ka ce baka yarda da wanda aka saukar ma Qur'ani shi ya bayani akan Qur'anin ba, amma fa kai zaka karanta ayoyin sai ka ce ai nan gurin kaza ake nufi. To kai waye kai? Akwai ban mamaki a cikin abin nan. Da haka magana ce har wannan mutanen ba magana a zo a yi munakasha da su akan cewa to ai Qur'ani ma ayoyi sun ce kaza ko kaza. Aslan shi ya tabbatar mana da Qur'anin tukun. Hanyar tabbatar da Qur'ani kuma shine ce Allah ya bashi labari. Bai da wannan, to makaryaci ne kenan. Idan kuma har ya yarda da cewa a wannan Qur'anin Annabi alaihi salatu wasalam ne ya zo da shi, to kenan ya yarda da cewa akwai wani wasita kenan. Shi kuma wannan wasitan a wurinsa kenan ƙato ne. Jama'a, kuna fahimtar maganar nan? Da haka idan da mun fahimci asalin manhajin waɗannan mutanen su, domin yanzu da wanda ba musulmi ba kwata-kwata, wanda ba musulmi ba dama ya yarda da Qur'ani? Bai yarda da shi ba. To yanzu shi kuma wannan ya ce wai ya yarda da Qur'ani, amma bai yarda da wanda aka saukar ma Qur'anin yayi bayani ba, amma fa shi ya yarda zai bayani. Yani kamar ya ce Annabi alaihi salatu wasalam kurma ne khalis, akhras ne, hadda aka jeho mishi Qur'anin kai haka ya mika ma masahabai, haka kawai haka aka yi. Amma yanzu shi yanzu ya zo, shi wai ya karanta Larabci, shi yanzu ya iya karanta ayan ya ce kaza ake nufi. Da haka jama'a, saraha abun yana da hadarin gaske, tattare da cewa akwai buƙatar yin karatu ne, amma shubuhan yan Qur'ani ina kallanta ita ce shubuha mafi rauni a cikin shubuha asalin. Da haka su Sheikh Muhammad Kabiru Gombe da sauran malamai da suke ta musu raddi, jazahumullahu khair, raddi ne mai kyau. Amma ni a iya fahimta ta, abin da nake fahimta, kana buƙatar su tabbatar maka ina suka samu Qur'ani. In har ba su tabbatar, don haka kamar ka bar shi ne asalin, an bar tushen maganan. Shi bai don a hakikanin gaskiya bai yarda da Qur'anin ba aslan. Idan kuma ya ce ya mana ya yarda da Qur'ani, to su waye shaidunsa da za su sa ya nuna mana cewa ya yarda da wannan Qur'anin, tunda dai ba shi aka saukar ma Qur'anin ba? Kuma na ce in dai saukar da Qur'ani, in dai akwai mala'ika tsakanin Allah da wannan da annabin da aka saukar ma Alqur'ani, to kenan wani ƙato ya shiga tsakani. Da haka dan Kala Kato sai ce mana ai shi da Allah ne suka yi magana. Kaga sai zauna ya bayani har ya gamsar da mu kuma wannan. Fatan Allah ya fahimtar da mu. To irin waɗannan abubuwa ne da suke faruwa wanda suke suna buƙatar bayani da lura, wanda a haka ne zaka gane cewa me ake nufi. Kaga nan sahabban Annabi duk fasahansu da Larabci, abin ya musu iskali, me ma'anar zulm, sai da Annabi alaihi salatu wasallam ya musu bayani akan haka. Nan kuma inda za mu ɗauki tafsirin shi kuma ya zamanto hadisi sahihi ya fassara Qur'ani, da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da kalman wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمهم.
Ta'lamunahum.
وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Ai ka zo wurin har ka wuce ka kira. Yace wa mastata'tum min quwwa turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Sai alaihi salatu wasallam innamal quwwatu ar-ramy, innamal quwwa ar-ramy. Sai ce mana abin da ake nufi ƙarfi shine harbi. Yanzu ƙasashen da suka fi ƙarfi me suke mallaka?
Nukiliya.
Nuclear missiles. Yana zaune a American, shi yana cikin katon falo, yana cikin AC, ya harba makamin da ya harba ya je don mara wurare a Iran, a tsakiyar Iran. Kenan innamal quwwa ar-ramy, bi ma'ana abin da ake nufi ƙarfi shine zamanto kuna da ƙarfin da za ku iya harba makami ya je kai inda zai kai. Wannan kuma shine hakikanin ƙarfi. Yanzu kamar da nace, ƙasar da tafi kowa ƙarfi a duniya shine ce ƙasar da tafi mallakan irin wannan makamai din, wanda mutum yaro ɗaya, mutum ɗaya sai ya zauna yana cikin ɗaki, yana cikin ɗaki, yana cikin ɗaki wanda yake mukai cike da AC, amma yana rugurguza ƙasashen mutane. To sai mu ga mu inda mun fahimta Annabi alaihi salam ya ba mu sirrin menene ƙarfi, me ake nufi da shi. Amma muhallin shahid na maganar mu shine sai ku kuma ya zamanto hadisi sahihi ya fassara aya din. To su shi ake nufi at-tafsir bil ma'thur, ai tafsiri bil athar, ya zamanto asar ne, imma Qur'ani ya fassara kanshi ko kuma athar, ai abin nan magana da ingantaccen fassara, ko kuma magana sahabbai magabata ya kware, zamanto fahimcin bayyana Wannan shi tafsiri mafi girman daraja a tafsirin Qur'an bil Qur'an. To sai kuma tafsir bil ra'yi. Shi kuma tafsiri bil ra'yi ya kasu zuwa gida biyu. At-tafsir bil ra'yi ya kasu zuwa gida biyu: at-tafsir bil ra'yi al-mahmud wa at-tafsir bil ra'yi al-mazmum. Akwai tafsiri ya ce bil ra'yi. Ai me ake nufi da at-tafsir bil ra'yi? Shine tafsirin da ba wai aya ya ɗauko ta fassara wannan ayan ba ko hadisi ya fassara ba, a'a, shi yanzu malami ne ya bunƙasa, ya kai matuƙar fahimtar ma'anonin kaza, aya kaza, ta'wili kaza kaza, tafsirin ta shine kaza, tafsirin ta shine kaza. To wannan dole malami ya zama yana da ƙwarewa a waɗannan funun din kafin ya zama ya bayani a kan waɗannan abubuwa. Yace kaɗan daga cikin sharuɗa shine mai ai at-tafsir bil ijtihad. Shi kuma wannan zai zama ba da ma'rifatul mufassir kalam al-arabi wa ma'rifatu alfaz al-arabiyyati wa wujuhihi wa wujuhi dalalatihi wa ma'rifatu sabab an-nuzul wan nasikh wal mansukh min ayat al-qur'ani wa ma'rifati dalalat an-nahawiyyati wal lughawiyyati wal usuliyya. Wannan shine ta'arifin wannan mutumin da ya kai a ce zai tafsiri bil ma'sur. To a tafsiri bil ra'yi al mahmud, su kuma suna da yawa. Mafi yawancin tafsiran da muke karantawa kamar tafsirul Qurtubi, galiban tafsirai ne waɗanda suke yamiluna ila ra'yi, tattare da cewa manhajin su yana tafiya kuma tafsiri suna itimadi akan lugha. Idan aka ce at-tafsiri bil ra'yi, zaka samu duk tafsiran da aka yi su akan manhaji na lugha ana sa su a cikin jerin at-tafsirai da aka yi su bil ra'yi al mahmud. Muna fahimtar wannan abu? To sai kuma at-tafsir bil ra'yi al madhmum. Wannan galiban kana samun shi ne a cikin irin tawa'if, ƙungiyoyi na addini wanda suke na mubtadi'a. Mutanen farko da suke da wannan matsalar su ne masu yin tafsiri at-tafsir al-batiniyya. Masu tafsir al-batiniyya kamar Shi'a, galiban su suka fi amfani da irin wannan. Sannan da Sufiya, mutanen da suke tasawuf, suke bin manhajin sufaye, amma wanda sun wuce gona da iri. Dan akwai bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa kawai adi, normal ɗan ɗariƙa, da kuma mutumin da yake shi ya zurfi wurin tasawuf ko kuma ya zurfi wurin da ake wujud, ko kuma wanda ake kira gullatu sufiya, wanda ake kira da wujud ko Allah ne. Ne Allah subhanahu wa ta'ala yahulu fi ibadihi, cewa to me an samu insijami da kamewa tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai jawo suna kamar shi Abu Yazid yana da maganganu masu ban tsoro, yake ce maka: "Wa mallahu fit timthali illa ka thaljatin bihal ma." Yake ce Allah nan ba wani abu ne illa kaman kankara ne. Kankara ka sa shi a cikin ruwa wanda ba na kankara ba, me zai zama? Eh, zai narke. Bi ma'ana da kai da Allah duk komai haka, sai Allah sai ya narke su ku zama duka abu ɗaya kenan. Sai ke cewa: "Wa kullu ma tarahu bi ainika fa huwa Allah." Duk abin da kake gani da idon ka nan, to Allah ne. Bi ma'ana Allah ya hulu Allahu bayna fi ibadihi. Allah subhanahu wataala yana yin hululi, shine sai shiga cikin bayi, sai zamanto kullul wujud ya narke ya koma abu ɗaya ne kenan. Wannan shine abin da gaya suke kaiwa, waɗanda kuke jin ana ce musu yan haƙiƙa ko kuma ana ce musu da sunaye daban-daban da ake kiransu. Wannan shine ƙarshen abin da mutum idan ya kai ƙololuwa zai iya kaiwa, sai fahimci cewa shi Allah ne, kai Allah ne, kowa Allah ne, komai da komai ma Allah ne. Abu Yazid yake cewa: Lamma abbadu al-majusa an-nar ma abbaduhu illa al-wahid, ma abbaduha illa al-wahid al-qahhar. Yace kai wannan majusawa da kuke ganin su suna bautan wuta, to fa ba wanda suka bauta ma, Allah suka bauta ma. Ka ji wani tawil ban mamaki, sai ce maka: Me yasa ka faɗi haka? Ai Allah ne ya shiga cikin wutan, shi yasa su suke bauta ma wutan. Yanda Allah yake da kishi, idan ba dan shi ya shiga wuta ba, wani ya bauta ma wutan, to da ya darkake su. So duka irin wannan shi ake kira mai ta'awil wanda yake fihi ayatun Fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Sai su ringa ɗaukar irin wannan suna wasa da kwakwalan mutane, sai su ruɗa kwakwalan mutane. To a cikin irin wannan akwai kuma 'yan batiniya, zai ce maka duk wani abu da ka gani, duk wani nasi na Alqur'ani ka ji tafsirinsa, to kuma yana da ma'ana ta ɓoye, yani a ƙarƙashin shi akwai wata ma'ana wacce take ba ta zahiri ba, wanda wannan kuma shi ma a ƙarƙashin in ka ji arnancin da aka zuba a ciki zaka sha mamaki. Misali yanzu wasu daga cikin irin gullatu Shi'a yake cewa Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Mece ce baqara a cikin asalin ku? Na'am, saniya ko? Sai ki ce maka baqara ai Aisha. Wace ce Aisha? Ummul mu'minin. Ai ita ce bakaran da ake nufi anan. Allah ya amurukum an tadhbahu Aisha. Kuna kallon bata? A can aya subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala yake cewa waqifuhum innahum mas'ulun, sai ai innahum mas'uluna an haqqi Ali. Su abin tambaya ne game da haƙƙin Ali bin Abi Talib, me suka yi na kare shi? To su kuma haka suke nasu tafsirin. Duk ayan da ka ɗauko zaka ga abin da suka fasara ta. Eh, za a ɗauko maka wani aya sai a ce maka Hassan da Husaini ne. Da abubuwa zaka da gallan su barkatai, kuma duka wasu sunan tafsiri ne, suna rubuce da sunan tafsiri. To wannan shi ake kira at-tafsir bil ra'yi al-madhmum, don wannan bata ne a fili ko kuma yana na rubuce, 'yan uwa, yana na rubuce a cikin littattafai na tafsir. Kenan yanzu mu kamata mu fahimci manhajin da muke so mu tafi akan shi ne, za mu tafi akan manhajin tafsirul Qur'an bil Qur'an insha Allah, wa tafsir bil hadith sahih. Idan muka samu hadisi, alhamdulillah. Idan muka samu kuma wanda muka samu ma'thur, hadisi Annabi ya mana bayani, ke aure da ya bayani. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mishi, yake ce mana wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun.
litubayyana lin-nasi
Kenan wane ne yafi cancanta ya fahimci abin da Allah yake nufi? Shine Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan shine manhajin da zamu tafi. Yanzu na ganin a takeice, saboda abin yana da faɗi, amma a takeice dai kun dan samu haske akan menene ma'anar tafsir bil ma'thur, menene tafsir bil ra'yi, kuma bil ra'yi al mahmud wa bil ra'yi al madhmum. Wannan shine manahij na mufassirin da suke tafiya akai. Mutanen kirki suna ɗaukan manhaji, galiban suna yin tafsiri akan bil ma'thur ko kuma bil ra'ayi, amma ra'ayi wanda ke mahmud. Amma duk yan bid'a da ka same su, duk taron su, dukkanin su, kowanne zaka same su suna da tarayya a cikin at-tafsir bil ra'ayi, saboda wannan ma'anan ne zai tusa duk abin da zai tusa. Amma in za a ɗauko tafsir bil ma'thur, to ya san bai da wurin shiga. Idan aka ɗauko za a tafsiri bil hadisi sahih, shi ma bai da wurin shiga. To yanzu bari ce maka kai baka fahimta ne, ai shi Qur'anin nan yana kamar yadda kage yake da zahiri, haka nan kuma yana da batin. To a ƙarƙashin wannan batinin ake damfaran jahilai, saboda malam zai tattara ce to kai tunda baka fahimta ba, yanzu kai zaka zo sai a maka bayani mai Allah yake nufi. To a ƙarƙashin mai Allah yake bayani yake nufin nan kuma, to sai a ɗora maka abin da ake so a ɗora maka. To kuma idan har baka je makaranta ba ka samu ilmama akan addinin ka, to dole zaka iya bin su, dole zaka iya bin su. Saboda me? Yanzu kai a imaninka da Qur'ani, ya zo ya ja ayan Qur'ani kuma ya fassara maka ita yanda shi yake fahimta. In ke magana ce maka to shi allama ne, domin ai sai ce maka Allah ce wattaqullah wa yu'allimukumullah. Wannan ilmin shi ake kira ilmul ladun. Allah ce wa 'allamnahu min ladunna ilma. Yanzu wannan lafazin cewa wa 'allamnahu min ladun, ladun, kalmar ladun, ai mu mun sanar da shi ilimi daga wurin mu ko? To yanzu wannan ma'anar sai suka ɗauke ta suka bata ma'anar wani ilimi ne na musamman na batini, musamman sakamakon abin da ya faru tsakanin Khidir da Nabiyullahi Musa. To su sai suke kafa maka dalili. Idan muka ɗauko kissan Khidir, me ya faru tsakanin shi da Musa? Khidir ya ce mishi me? Qala fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i. Har suka gamu da yaro, fa qatala aqtata nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Suka zo suka samu jidar, amma ya karya, ya gyara jidar.
A ƙarshe me yake ce mishi? Yace mishi: "Hadha firaqu baini wa bainik, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alayhi sabra." Sai ce: "Amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba.
يعملون
Wa amma al-ghulam fa kana abawahu mu'minain fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra.
كان أبواه مؤمنين
طيب، وأما الجدار فكانت لغلامين يتيمان في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا." Ya jama'a, mu dage mu zama mutanen kirki. In ka zo mutumin kirki, ko baka nan, wallahi Allah zai ɗauki bayanka. Allah ba zai taɓa tozarta. Allah subhanahu wataala baya cin amana. Ka bar mishi amanan ka ga ikon Allah.